Yawaitar sha'awa, yawan sha'awa, mutane masu fama da yawan sha'awa. Wannan bidiyo musamman zai karkata ne ga mutane guda biyu: mutum wanda ba shi da aure da kuma wanda ma'aikaci ne, yana yin tafiya, yakan kusanci kwana 40 kafin ya dawo. To, abubuwan yawan sha'awa, yawan sha'awa, menene yake kawo yawan sha'awa? Za mu ambata muku abin da yake kawo yawan sha'awa, sannan kuma menene maganin da za a yi amfani da shi a rage sha'awa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake cewa wa idza maridtu fa huwa yashfin, ma'ana idan nayi rashin lafiya shine yake warkar da ni. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cewa li kulli da'in dawa, ma'ana kowace cuta tana da magani. Wanda ya san maganinta ya sani, wanda ya jahilce shi ya jahilce shi. Bayan haka, ina marabtar 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar Mikassan TV, a cikin wannan shiri namu mai albarka na Madubin Lafiya. Yau na ƙure kwakwalwata zo muku da abin da zai amfane ku, sai na riski abin da yake ta zuwa gurina, matsaloli da ake ta zuwa gurina da su a kwanan nan, sai na yanke shawarar bari na yi zance a kai. Zancen nan shine yawaitar sha'awa, yawan sha'awa, mutane masu fama da yawan sha'awa. Wannan bidiyo musamman zai karkata ne ga mutane guda biyu: mutum wanda ba shi da aure da kuma wanda ma'aikaci ne, yana yin tafiya, yakan kusanci kwana 40 kafin ya dawo. To, abubuwan yawan sha'awa, yawan sha'awa, menene yake kawo yawan sha'awa? Za mu ambata muku abin da yake kawo yawan sha'awa, sannan kuma menene maganin da za a yi amfani da shi a rage sha'awa, shi ma za mu ambata muku a cikin wannan bidiyo namu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Da farko, abubuwan da suke kawo shi wannan yawan sha'awan suna da dama, amma za mu ambata muku wa'inda suka fi zama, za mu iya cewa suka fi yawaituwa a wurin mutane. Da farko dai, idan mutum jininsa ya yi yawa, jini ya yi yawa a jikinka, to hakan zai haifar maka da yawan sha'awa. Wannan kuma maganin shi shi ma a bayyane yake. Maganin shi hanya na farko ne, hanya na farko, ko dai ka je kai donation of blood ka rage jini, ko kuma ka dakatar da cin abinci wanda suke samar da yawan jini a jiki. Mutum ya guji cin nama, shan nono, sauran proteins da abin da ya dangance su. Na biyu kuma, shi ma akwai wanda excess of sperm ne yake kawo mai shi wannan yawan maniyin. Shi wanda excess of sperm ya kawo mai yawan maniyi, shi ma ya bi wancan ka'ida ta farko wacce muka shimfiɗawa mai yawan jini. Haka akwai wanda shi kuma zafi ne na sperm ɗin, ɗabi'ar sperm ɗin ta yi zafi. To shi ma wannan abin da zai amfani da shi, shi kuma shine ya ringa shan lemun tsami, ya ringa shan lemun tsami. Akwai kuma gurungun ɗumar wanda shi kuma ɗabi'arsa, nature ɗinsa ne haka. Wannan shine mai ɗabi'ar ƙasa, mutum mai ɗabi'ar ƙasa, wato mai ɗabi'ar sanyi da bushewa, mai ɗabi'ar dattin jini. Wannan karatu ne shi ma babba, amma zan ɗan fasa muku ku fahimci abin da nake cewa. A gargajiyance akwai inda muke classifying ɗin mutane zuwa gida huɗu: akwai mai ɗabi'ar jini, mai ɗabi'ar dattin jini, mai ɗabi'ar majina, mai ɗabi'ar dattin jini. So wanda yake da ɗabi'ar dattin jini, daga cikin alamomi da zai gane cewa dattin jini gare shi shine zaka same shi su da yawa in ya je yin bacci da ƙyar yake yi. Sannan kuma daga cikin alamomi zaka same shi ba shi da faɗin gabbai, so da yawa mutum ne zaka same shi siriri. Wannan shine kaɗan daga ciki. Shi kuma maganin shi shine ya samu daddawa ta kalwa, daddawa ta kalwa, ya samu cokali ɗaya, idan ya yi garinta ya sa ta a cikin cup 250 ml tafasasshen ruwa, idan ya dawo warm ya sha. Ya ringa shan wannan after each 4 days, duk bayan kwana 4 ya ringa sha. Insha Allah tabaraka wa ta'ala matsalan yawan sha'awa a wuce wurin. Sannan akwai hanya wacce ake ce zance ya zo gare mu na ilimi cewa tana rage sha'awa, kamar yadda Malam Ibn Sina ya faɗa a cikin littafinsa, cikin wannan littafin Alƙanun fi Tibbi, ya ambata cewa zance ya zo gare su cewa tafiya ba takalmi, tafiya ba takalmi yana rage sha'awa. Kar ku manta ku danna subscribing, ku.
Sharing. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran mu a cikin numbers da muka ajiye a ƙasa.